Barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Masu sauraro, masu kallo, idan za ku iya tunawa, darasin da ya gabata mun yi magana a game da hanyoyin sadarwa, inda muka tattauna a game da hanyoyin sadarwa na gargajiya a darasin da ya gabata. Inda muka ce hanyoyin sadarwa na gargajiya su ne ire-iren abubuwan da muka taso muka tadda iyayenmu suna gudanarwa ko suke aiwatarwa a gargajiyance domin isar da saƙo daga wani wuri zuwa wani wuri. Waɗannan abubuwan mun dube su ta fuskoki guda biyu, muka ce akwai abubuwan da ake iya amfani da su na kayayyakin al'adu na gargajiya irin su ganga, irin su ƙaho, irin su hayaƙi, wato da akan gangama gumagumai a haɗa wuta hayaƙi ya turnuƙe ya yi ƙolin ƙoli domin maƙwabta su fahimci cewa buƙatar su ake su halarci wani gagarumin taro ko wani sha'ani da za a gudanar a wani gari ko a wata masarauta musamman. Da sauran abubuwa da muka ce kuma hanya ta biyu ana iya amfani da sassan jikin mutum, wato ana iya sadarwa ta fuska, wato musamman ta yin amfani da ido wajen harara ko muzurai da sauransu. Akan ƙifta ido, akan yi fari da ido. Sannan akwai hannu da akan yi zagi, wato daƙuwa, akan yi gargaɗi, akan yi ishara, sannan akan yi kira, akan yi kuma korewa da sauransu. Yau za mu yi dubi ne a game da hanyoyin sadarwa na zamani. Dama idan za mu iya tunawa mun ce hanyoyin sadarwa kashi biyu ne, akwai na gargajiya, akwai na zamani. To su waɗannan na zamani ɗin akasin na gargajiya ne domin an same su ne sakamakon shigowar zamani. Don haka hanyoyin sadarwa na zamani su ne ire-iren hanyoyin da akan isar da saƙo sakamakon samuwar cigaba na ƙere-ƙere da kuma wasu fasahohi da aka samar da su a wannan zamani. Kenan an ƙirƙiri waɗansu na'urori domin a riƙa sarrafa su ana samar da hanyar da za a iya isar da saƙo a zamanance. Hakan ya sa ake kiransu da hanyoyin sadarwa na zamani. Samuwar waɗannan ƙere-ƙeren ko kuma ƙirƙire-ƙirƙiren sun samar da rediyo mai hoto, wato talabijin. Ana iya zama a tsara wani saƙo, a zauna a aiwatar da shi a cikin sauti da masu ji za su riƙa ji suna iya kuma gani. Sannan kuma akwai radiyo mara hoto, wato da ake iya aikawa da sauti na murya domin a riƙa jin saƙon da ke ciki. Akwai wayar hannu da ake kira salula, ana iya zama a aika da saƙo domin mutane su fa'idanta daga wannan saƙon. To dangane da hanyoyin sadarwa na zamani su ma sun rabu kashi biyu ne. Akwai hanyar sadarwa ta ƙarau, wato kamar waɗannan da na lissafa waɗanda ake iya jin sauti a fahimci saƙon da ke ciki kamar talabijin, radiyo da salula, wato wayar hannu da sauransu. Haka kuma akwai hanya ta biyu da ake iya isar da saƙo a zamanance wanda ake kira ta hanyar ɗab'i. Wato idan aka ce hanyar ɗab'i ana nufin yin amfani da kayayyakin da aka ƙera, aka ƙirƙiro aka ƙera su domin a isar da saƙo a rubuce. A wannan karon ta hanyar ɗab'i ba murya ake ji ba, ana samar da saƙo ne a rubuce a aika wa waɗanda ake buƙata su fa'idantu daga wannan saƙon. Daga ciki akwai wayar hannu ta salula da ake iya aiki da shi ta hanyar ƙarau a aika da sauti. Sa'annan kuma akwai fanni da za a iya latsa lambobi a rubuta duk irin saƙon da ake buƙatar rubutawa, sannan a tura wa wanda ake buƙata saƙon ya isa gare shi, kuma yakan isa har a karanta A fa'idantu daga wannan saƙo. Akwai jarida da akan zauna a tsara rubutu a wallafa a jaridu, akwai mujalla, akwai muƙala, akwai ƙasida da sauran waɗansu abubuwan da ake iya sarrafawa a isar da saƙo. Waɗannan da wasunsu na daga cikin ire-iren hanyoyin da akan iya isar da saƙo. Kenan hanyar sadarwa ta zamani akan samu fannoni guda biyu wajen isar da saƙo: hanyar ƙarau, wato yin amfani da sauti kamar yadda muka ambata wayar hannu haka wato salula, akwai talabijin, akwai radiyo. Sannan kuma hanyar ɗab'i inda muke da jaridu da mujallu da ƙasidu da sauransu. Sannan idan za mu iya tunawa a gargajiyance kuma mun ce akwai hanyoyi guda biyu suma, wato akwai hanyar amfani da wasu kayayyakin gargajiya irin su ganga da ƙaho da sarewa da bindiga ma, domin akan harba bindiga da ƙaranta ta kai ga inda ake buƙatar saƙon ya kai domin isar da wani saƙo na musamman. Musamman idan aka idar da sallar idi, akan harba bindiga domin a fahimci cewa an idar da sallar idi a cikin al'ummar Hausawa da sauran abubuwa makamantan haka. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Ina roƙonku a mana liking, a mana subscribing, a mana sharing, a yi viewing. Sannan idan da wani ƙorafi don gyara ko kuma domin inganta wannan darasi da muke gabatarwa, musamman cikin wannan batu na hanyoyin sadarwa na gargajiya da sauran batutuwa, muna maraba da haka. Naku Yakubu Muhammad Harun. Mu haɗu a darasi na gaba.